Assalamu alaikum. A cikin labaran namu na yau za ku ji cewa Najeriya za ta fafata da Algeria zagaye na ƙarshe takwas. Ƙungiyar likitocin Najeriya masu neman ƙwarewa ta sanar da yajin aiki na ƙasa daga ranar 12 ga watan Janairu na shekarar 2026. 'Yan sandan jihar Bauchi sun daƙile satar mota ƙirar Hilux na mallakin masarautar Bauchi. Masu kallon mu, assalamu alaikum. Barkanmu da kasancewa da ku cikin labaran dare. Yau Laraba, 7 ga watan Janairu na shekarar 2026. Kanun labaran kenan kuka saurara, yanzu sai a gyara zama don jin cikakkun su tare da ni mai karantawa, Abubakar Muhammad. Ƙungiyar likitocin Najeriya masu neman ƙwarewa wato NARD ta tabbatar da yajin aikin ƙasa baki ɗaya daga ranar 12 ga watan Janairu shekara ta 2026, tana zargin gwamnatin tarayya da karya yarjejeniya na walwalar likitoci. Ƙungiyar ta ce babu wani ɓangare na yarjejeniyar MOU da aka cimma a watan Nuwambar shekarar 2025 da aka aiwatar, duk da iƙirarin gwamnati, tare da musanta cewa buƙatunta sun ragu. NARD ta yi gargaɗin cewa idan ba a ɗauki mataki na hanzari ba, yajin aikin zai gudana, lamarin da ka iya kawo cikas ga ayyukan kiwon lafiya a faɗin ƙasar. Rundunar 'yan sandan jihar Bauchi ta daƙile satar mota ƙirar Toyota Hilux mallakin Majalisar Masarautar Bauchi a ranar 5 ga watan Janairu na shekarar 2026 a cikin birnin Bauchi. 'Yan sanda sun bi sawun wanda ake zargi bayan rahoto, suka ƙwato motar a yankin bayan gari tare da cafke shi. Wanda ake zargin ya amsa laifinsa, yayin da rundunar ta ce bincike na ci gaba da gudana kafin a gurfanar da shi kotu. Har wa yau za ku ji cewa jami'in hulɗa da jama'a na rundunar 'yan sandan jihar Bauchi, SP Nafi'u Habib, ya ƙara ƙarfafa haɗin gwiwa da kafafen yaɗa labarai a jihar. Jami'in hulɗa da jama'a ya kai ziyarar girmamawa ga ƙungiyar 'yan jarida ta ƙasa reshen jihar Bauchi da wakilan jaridu ta Najeriya reshen jihar Bauchi. Ziyarar dai na da nufin ƙarfafa haɗin gwiwar da ake ta fannin hulɗa da jama'a da aikin jarida, tare da mayar da hankali kan tabbatar da sahihan labarai, ƙwarewa a aikin jarida da kuma inganta aikin bincike domin wanzar da zaman lafiya da tsaro a jihar. To idan muka leƙa sashen wasanni kuwa, za ku ji cewa ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Najeriya Super Eagles za ta kara da Algeria a wasan daf da na kusa da ƙarshe na gasar AFCON na shekarar 2025 bayan Algeria ta doke Jamhuriyar Dimokuraɗiyyar Congo da ci 1-0 a ƙarin lokaci. Adil Boulbina ne ya zura ƙwallon nasara na ƙarshen ƙarin lokaci bayan wasan ya kusa kaiwa bugun fenalti, lamarin da ya baiwa Algeria damar shiga zagaye na ƙarshe takwas. Najeriya ta samu gurbin ne bayan doke Mozambique da ci 4-0 a zagayen 'yan 16, inda za ta fafata da Algeria a ranar Asabar 10 ga watan Janairu na shekarar 2026 da ƙarfe 5 na yamma. Tana fatan lashe kofin nahiyar karo na huɗu. To da ma wannan labari na wasanni muka kawo ƙarshen labaran namu na yau, sai dai kafin mu tashi ga bitar waɗanda suka yi kanu. Tun a farko kun ji cewa Najeriya za ta fafata da Algeria a zagaye na ƙarshe takwas. Har wa yau kun ji cewa ƙungiyar likitocin Najeriya masu neman ƙwarewa ta sanar da yajin aiki na ƙasa baki ɗaya daga ranar 12 ga watan Janairu na shekarar 2026. Har wa yau kun ji cewa 'yan sandan jihar Bauchi sun daƙile satar motar Toyota ƙirar Hilux na mallakin masarautar Bauchi. To a madadin dukkan abokan aiki waɗanda suka taimaka wannan labarai suka zo muku, ni da na shirya na karanta, Abubakar Muhammad, nake cewa a huta lafiya.